Hakika dai abubuwan ban mamaki ba sa karewa a wannan duniyar, wasu za su sa ku farin ciki, wasu kuma su sa ku hawaye. A makon da ya gabata, rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano suka yi nasarar damƙo wasu 'yan matasa su biyu 'yan garkuwa da mutane, Nura Awwal ɗan shekara 21 mazaunin Rijiyar Lemu da kuma Abubakar Lawal ɗan shekara 22 wanda shi ma mazaunin Rijiyar Lemu ne a jihar Kano, waɗanda suka yi garkuwa da wasu ƙananan yara su biyu, Aliyu Awwal ɗan shekara 3 da kuma Umar Ishaq wanda shi kuma ɗan shekara 4 ne, duk mazauna Bacirawa a ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano. A cewar waɗannan 'yan garkuwan, su fa sababbin kuɗi suke buƙata ba tsohon kuɗi ba. Kaico. To shirin Gari ya Waye mun garzaya jihar Kano ɗin, ga kuma yadda muka zanta da waɗannan 'yan garkuwa.
Laifin kama yara da ni da abokina ne, ina zaune sai kira ni yake ce mun ka zo, kana ina? Ce ina Rijiyar Lemu. Sai ce ka zo Kurna ka same ni. Na ce to ga nan zuwa. Na zo kenan sai na gan shi da yaro, yake cewa wannan ran barin jira na nan, barin kai shi masallacin nan. Ina ya kai shi masallaci ya dashi da lada ne, ya ce wannan ran bata yi, a kai shi wajen mai unguwa. Ta bayan ya bani mun haɗu da shi sai ban layi, ce wannan layin ka riƙe da shi za a kira ka. Zan aika musu da takarda da lambar wayar layin nan za su kira. Ina zaune da safe sai aka kira ni. Bayan kira aka ce mun mu ne wanda aka aiko takarda. Ni ce to ku ne wanda yaron ku ya bata? Suka ce in ce to ga abin da ake nema. Suka amince za su Naira miliyan 2.
Nawa ka ce? To.
Suka ce sun amince za su biya. Kamar yadda aikin ba ni kaɗai ba ne, sai na kira shi na faɗa masa Abubakar, sai yake cewa to su ɗayan kuma fa? Sai ce ɗayan su ma sun ce za su ba da, amma ɗaya ya ce shi kuɗin suna akawun ne, sakamakon ya je banki ba su cire ba. Ɗayan an tura lamba akawun har guda biyu za su tura, ɗayan kuma an zo kawowa ne. Shi ya kai ɗaya, ni kuma na kai ɗaya. Na yi dama kuma Allah da ban ƙara dama ba aiki na ba ne ba, ban taɓa yi ba.
To me yasa kuka nema a baku sabon kuɗi?
Saboda tsofaffi ba su aiki yanzu.
Yawa mun kasance dai ni wannan abokina ya kira ni ina gida. Wato jiya. Ya kira ni ya ce akwai wata harƙalla za a buga. Shi Nura Tuta. Ya kira ni ya ce akwai wata harƙalla za a buga, don Allah zan bashi account number ita za a turo kuɗi wadda na san ba za a gane ba. Ba za ta bani matsala ba, ba za a kira ki inta ba. Shi ne ya ɗau account number ina na kuda, ni kuma na bashi. Sakamakon ya ce za a turo kuɗi. A lokacin ya ce za a turo kuɗi, ni ya faɗa min da ya ce 300,000 za a turo a cikin account ɗin, in tsaya a akan online in dinga shiga cikin application har sai an turo. Ni bai faɗan ma abin da zai da kuɗi ba. Ni na kasance na san ban ɗau yaro ba, amma shi ya kafe ya ce ni na ɗau yaro ɗaya, shi ya ɗau yaro ɗaya. Gaba ɗaya shi ya shirya abin, amma ya ce gaba ɗaya laifin da ni na kasance gaba ɗaya.
To ya kuke da shi wannan ɗin?
Shi yana harkar tafiye-tafiye, sai ya dawo dai muke haɗuwa, abokina ne. Sakamakon ni ya ce dai kawai kuɗin nashi ne za a turo mai 300,000. Ni dai na san akan number ita ce kawai ta shiga cikin wannan aiki.
To daga bisani ne kuma muka ji ta bakin iyayen waɗannan ƙananan yara, musamman game da farin cikin da suka yi na yin nasara da kuma ganin waɗannan 'ya'ya nasu.
Wannan bawan Allah ya lokacin da ya ɗauki wannan yaron wajena sai ya aiko min da takarda, suka aiko min da takarda rubutacciya 'yar ƙarama, ya ce wa mu 'yan garkuwa ne, mun ɗaukan ma yaro amma ka saurari kira. Da suka kirawo a aiko min da lambar waya suka fara yi washe gari kenan. Da suka aiko min da lambar waya suka ce in ba da naira miliyan 2.
Nawa suka ce ka bayar?
Aka zo aka ce min ɗana ba a gan shi ba. Muka ta neman ɗana ba mu gan shi ba, sai aka kawo takarda aka ba wata yarinya budurwa haka, aka ce ga lambar waya nan a jiki a kira. Ina kawo min takarda na duba na gani, sai na ga sunan, na ga lambar waya a jiki a rubuta miliyan 20 suka ce a bayar.
No.
Daga bayar dai muna ƙarƙare su akan miliyan 3. An bayar da 100,000.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu.
Waɗannan matasa da kuke gani mun kama su ne da zargin garkuwa da ƙananan yara. Mun samu rahotanni guda biyu, ranar 25 ga wata da kuma ranar 26 ga wata, daga wasu magidanta guda biyu da suke zaune a unguwar Bacirawa, ƙaramar hukumar Ungogo a nan jihar Kano. Na farko ya kawo ƙorafi akan cewa an yi garkuwa da ɗansa mai suna Aliyu Awwal ɗan kimanin shekaru 3, wanda aka nemi ya ba da kuɗin fansa naira miliyan 20, amma fa sabon kuɗi, wanda daga baya aka karkare a naira miliyan 2. Haka zalika shi ma ɗaya magidancin ya kawo ƙorafi akan cewa ɗansa mai suna Umar Ishaq ɗan kimanin shekaru 4 an yi garkuwa da shi kuma an nemi wato ya ba da kuɗin fansa. Bayan samun wannan ƙorafe-ƙorafe, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya tada 'yan sanda na Operation Restore Peace, wato na wanzar da zaman lafiya, a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Kidnapping na jihar Kano, wato SP Aliyu Muhammad Awal, tare da dakarunsa, tare da ba su umarnin lalle lalle a tabbatar da cikin awa 24 an kuɓutar da waɗannan ƙananan yara kuma an kama Waɗannan masu wannan aika-aika.
To ai dama masu iya magana kan ce kwana dubu na ɓarawo, sannan kwana ɗaya tallin tal na mai kaya ne. Da fatan dai waɗanda ke aikata irin wannan mummunan aikin za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.